A taɓa gallafirin gwamnati ko lalatacciya a faɗin Najeriya irin wannan gwamnatin ta jam'iyyar APC ba, da ta mai girma shugaban ƙasa da ta tafi, da wannan ta mai girma shugaban ƙasa jago-jago wadda take jigalgala al'ummar Najeriya. Yau ka duba, ta ban mu ba ruwan sha, ba lafiya, ba ilimi, ba tattalin arzikin ƙasa, ba noma da kiwo, hatta uwa uba insecurity wadda aka tunkuɗe gwamnati a hannuna. Yau ya gagari ɗan zane mai wuyar ɗaura a wannan gwamnatin. Yau ka je jihar Kwara, an kashe musulmi sama da mutum 162. Ƙididdigar tasu ta sarrai zai ce ma mutum 75. Alhaji, ko mutum biyar ne suka mutu, mai girma shugaban ƙasa ya kamata ya rubuta resignation letter ya sauka. Kuma saboda musulmi ba mu da leadership, suna saboda lalacewa sai mana magana wai hukumar shugaban ko hukumar zaɓe ya fita ya sauka. Alhaji, ku ɗau takarda da biro ku kai ƙaran mai girma shugaban ƙasa game Donald Trump cewar mafi yawa ana kashe al'ummar musulmi. Ina tabbatar maka ko Allah baya tsoro kamar Donald Trump. Yau jam'iyyar PDP muna gode Ubangijin Musa da Haruna, tun na Goodluck Ebele Jonathan ya faɗi tsawon shekara 10 kullum fita ake, sanata, ɗan majalisar tarayya, ɗan ciyamomi, hatta tsofaffin shugabannin ƙasa. Amma yau PDP tana nan cike da karsashi. Yau muna da sanata, muna da gwamnoni, muna da 'yan majalisar tarayya, muna da ciyamomi. Wannan muna gode Ubangijin Musa da Haruna. Kuma PDP tana nan cike da karsashi wadda talaka yana jira yanke wannan gwamnatin hukunci da ƙuri'a 2027 'yan lokaci yayi, wadda ina tabbatar maka saboda ba su da taido a waɗanda suke gwamnati. Ina maganin mai girma shugaban ƙasa zai kai ya haye 2027. Za ku gane kuranku, za ku zo ku samu talaka.